Mai annabi.
Maulana Sharif. Dama kai ma naka ne.
Sunan da na ɗan ara maka. A oke, ka sallata kenan.
Eh, ai kai ma naka ne na faɗa. Ai da kai ma sunan ka ne suna na ne.
To a kai ara maka ne ai.
Ahlan wa sahlan, ahlan wa sahlan Sharifi. Sunan fa suna na ahlan wa sahlan.
A a kakkai mun haka.
Yanzu muka fito za ka ga mu in an ce mai annabi zai amsa.
A ka ci girma. Ka ci girma.
Da sai to ai kai ne babba.
A nan gurin wallahi ba ni ne babba ba.
Girma na gurin ku zuriya annabi. Ahlan wa sahlan. Zuriya annabi. Na Maulana Sharif da me ka zo?
To yanzu bashin da muke binka.
Na ta da kenan.
Magana da ka ce a bi ka bashi na wani abu da ka tuna za ka gaya mana a shirin da ya gabata.
Na'am. Na'am.
Shi muke jira ka bamu.
Na'am.
Almajiran Shehu.
Almajiran shi. Wato wani abu da mun je Kaula. Sai muka sauka ƙarfe 4 na dare. Muna zuwa sai muka tarar da Sheikh Tijjani Yasir radiyallahu anhu tare da Shehu Tijjani Shehu Alhadi. Mun je mun gaishe su. To lokacin tafiyar mota ce. Hanya kuma sannan akwai kura. Mun zo malam mun yi gudu gudu da mu kamar an zaro mu a ƙasa.
La ilaha illallah.
Sai Shehu Tijjani ya ce Allahu akbar. Sai tarihi ya maimaita kansa. Lokacin da kakanninku suke shigowa Madina, ya ce haka suke zuwa lokacin sun shiga mafarauta.
La ilaha illallah.
Ya ce wallahi saboda haɗarin daji akwai abubuwa sosai. To sai mutum ya fito da tsaro da tsari
Wai magabata ta cikin daji ma suka rinƙa bi,
ta cikin daji, kuma lokacin ba hanyoyi.
ko za a ci karo da kura ko zaki ko meye ma dai an yadda.
To ai ko yanzu wanda yake tafiya Kaulaha ya san sai ya keta dazuzzuka.
La ilaha illallah.
Balle magana ake ta sama da shekara 60 ko 70.
Na'am, sai ya ce magabata haka suka zo.
Ya ce haka suka dinga shigowa da ɗamara ce da kayayyaki irin haka su so Madina kaca-kaca da su.
La ilaha La ilaha illallah.
Su saboda wahalar tafiya ce, amma abin da zai baka mamaki duk abin da ya faru a nan Madina Shehu ita sai kaga an taso daga Najeriya an zo.
La ilaha illallah.
Saboda himma irin ta mutanen.
La ilaha illallah.
To a wani lokacin sai shi Tijjani Shehu Hadi ya faɗi wata magana wanda ta ce ka wato su fa sha'aninku sai ku gari ne. Wai sai ce 'yan Najeriya yau shi giran da yake wa 'yan Najeriya za su zo gurin Shehu sai sun sha wuya.
Astaghfirullah.
Saboda nisa, wai ina ma su ma haka suke shan wuya za su zo gurin Shehu.
Allahu Allah. Su 'yan Murtaniya ina ma su ma suna da nisa kamar na Najeriya. Wato shi wahalar da aka sha ita yake maki shi ya la ilaha illallah.
Eh, sai Shehu gira. Ce da su ba.
La ilaha illallah.
Sannan akwai wata magana da na riƙa daga manya cewa lokacin da Shehu Tijjani ya je Kaula, Shehu Tijjani namu fa na Kano, dan Usman Zangon Bare Bare, zuwa ba na farko da suka yi da Shehu Sani Kafin ga da Alhaji Usman Mazadu ba, zuwan da ya koma na biyu kan wata kadiya da suka tattauna cewa kamata a koma ga gurin Shehu, Shehu turo wakilin da ya zo Najeriya, zuwan da Shehu Hadi ke da yayi Alburtani, manya suka yi tarbiyya a hannunsa, wanda mai gora ke cewa tamkar da manyan sahabbai suka shigo a cikin ƙasashen Bakari ya yi wata iya Alhaji Shehu sirrin bai ya ishe ka kula, balle Imamun Muhadi mai yawan shirya.
Na'am, na'am. Na'am, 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 na'am.
Lokacin ce Shehu Tijjani cikin safar, ya ce wato da watan safar ya kai 20 da ya ce sai ga an fara shirye-shirye a Kaula, sai ga an fara gyara gidaje, gyara gurare. Ya ce to da wata fa ya kai 25, ce to fa aka dinga fenti duk Madina, duk gidan da yake Madina Kaula sai da aka mafarin fenti.
La ilaha illallah.
Ya ce ko da wata zai kai 27 to gari ya zama sabo, saboda to kowane gida sabon fenti, ga gari ya zama sabo.
La ilaha La ilaha illallah.
Lokacin da wata ya kai 29 ya ce sai ga an bi an share garin tas, kowa ya share gari, an share unguwa, ba za a ga datti ko tsinke akan hanya ba, saboda wai wannan gyaran garin da ake yi ana yi wa garin ado ne saboda watan Rabiul Awwal zai kama.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Yace to ran da ake sa ran watan zai kama, ce bayan an yi shimfiɗa an aji kujera, Maulana Gausi ya zauna. Yace sai ga mazaje an zuba yammacin duniya ido. Yace kowa ya ga ya nutsu, wai me ake yi? Wai neman wata ake. Wata wannan
Ba Ramadana ba.
eh, watan Rabiul Awwal.
La ilaha illallah.
Har yau ne duban farko na mai Rabiul Awwal.
La ilaha La ilaha illallah.
Yace ya to shi wata jari cika da mamaki, ce ko da aka ga watan nan, ya ce sai ga mutane irin shauki da murnan da ake, kamar dai 'yan siyasar Najeriya a ce ɗan takarar su ya ce, ko kuma 'yan bal a ce kulab ɗin su ya ce, irin yadda kowa ya kaure da murna da ruɗe da murna.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Yace sai Joni ya ɗauki sifika a masallacin Shehu yana karanta Hani al Ibrahima la hilalu.
La ilaha illallah. To Kowa ya san an ga wata.
Yace to yana jin wannan murya, yace sai ji duk matan da suke Kaula an ɗauki guda an yi wata manzan Allah ya kama.
Allah ka ji Ka ji wani abu mai ƙayatarwa.
ana taya Shehu Ibrahim.
La ilaha.
Wato Saboda irin yadda Shehu ya damu da watan.
Wato Shehu ya gina su.
Yace sai kuma ya ga irin yadda aka fara yanka shanu, ana sadaka, ana ciyarwa, ana yin sutura, ana sa, wato irin adon da Shehu yake yi ma ya bambanta da kowace rana, da kyaututtuka da ciyarwa da sauran, saboda wannan watan da ya kama. Duk daren duniya sai an zauna taniya, sannan daren 12 aka zauna maulidi.
La ilaha illallah.
So da haka kenan, wato damuwar da Shehu ya da manzan Allah, da Allah ba da baiti ɗaya, ba ta wasa ba ce.
Wallahi ba.
A aikace, a karance, a duk motsinsa. Da Allah ba ni.
Shehu ya ce Wa kullum wa lailahu wa daha bala'i.
Na. Na'am. Na'am.
Ai ko ba a fassara maka ba, ka san me ake nufi.
Ka san ba ki da bala'i.
Wa lailahu wa daha bala'i.
Na'am. To ƙara fassara mu wani baitin da wannan baitin.
Kowa ya ce to wa kullum wa lailahu wa barhamu mubtali bi ahmada.
Na'am.
Kowa yana da abin da yake so.
Na'am.
Shi ko barhamu an jarrabe shi da Annabi Muhammad.
Na'am.
To can ma bala'i din da ya ce wato na soyayya.
Na'am.
In ka ce ina bala'in san abu kaza, to ai an san dama ba common bane.
Na'am.
Ba common soyayya bace.
Na'am.
To shi za a yi musu ramzi da wannan.
Na'am.
Shehu Ibrahim radiyallahu Yawa, da irin yaran su.
Wato ya yi da irin yaran su. Na'am.
Kuma da balaga da gwaninta sarrafa larabci duka a ciki. Wato haka ake yi a Madinatu Kaula. Kowa sai ya yi fenti.
Kowa sai ya fenti. Ah, Maulana, kana kallon yanzu ma in ka je za ka kaula kowane gida fari ne.
La ilaha illallah.
Na rasa sai ga to ni kamar na ɗauka kowane gida sabo ne.
La ilaha illallah.
A shi wai fenti ake yi saboda taron wata Rabiul Awwal.
La ilaha illallah.
Kuma za ka ce ka tarar da gidaje hawa 5, hawa 6, hawa 3, hawa 2, ba sa hawa 2 kaɗan ne. Amma duka idan Rabiul Awwal ya zo sai ka rasa waye mai gida. Sai duk baki sun cika. Ba su zuwa maulidi.
Kowa ya yadda zai yi hidimar Annabi.
Kowa ya da babba da yaro, kowa ya koma hidima da mace da namiji.
Alhamdulillah, mun gode Allah da samun wannan jagora. Ƴan uwa, kun ji yadda lamarin Shehu yake wajen taron wata da kuka ji kamar da Shuman Tijjani na ƴan mota ya gani. Wannan shine zuwansa na farko shi kuma?
A'a, shine zuwansa na biyu.
Na biyu, okay. Wato ganin yadda ake shirin maulidi nake nufi. Shine ganin yadda ake shirin To shi ma da ya dawo kuma ta ɗibiki.
maulidi na farko. sai Yawwa. Sai samu izini na ijazar maulidin.
Na'am.
Ya zo.
Okay, shi ma maulidin sai an mai ijaza?
Ƙwarai da gaske. Ai da can yadda muka samu labari gaba gabata, da can kana son kai maulidi sai ka je ka nemo izini gun Shuman Tijjani, domin shi samu izini daga Gausi.
To lallai barin wannan shi ya ɓata al'amura.
Ai ban yi na yi akwai na yi zaton ma akwai wani majalisi da samu na Shehu Tijjani da ke karanta wannan takardar da aka yi masa izinin maulidin.
Inna lillahi. Ta ijazar La ilaha. Alhamdulillah.
Na taɓa samun wannan.
Kai, Allah ya ƙara mana san Annabi. Yan uwa, kun ji yau inda muka biyo, da fatan zai zama mana abin izina da darasi waɗannan abubuwa da muke ji. Amin. Annabi, sai a yi sallama da masu sauraro.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa
Ku haɗu da mu a bidiyo na gaba insha Allah domin jin me za mu zo muku da shi. Ma'assalam.